Gaskiyar lamari kan shari'ar wato AA Zaura da kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP da kuma APC. Inda ba ku manta ba, an tafka muhawara ko kuma bayan wato cin zaɓe da jam'iyyar NNPP ta yi a jihar Kano, wato kuma aka ayyana wato AA Zaura a matsayin wanda ya faɗi a jam'iyyar APC, inda kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP ya yi nasara a wannan kujera. Sai dai kuma tun daga wannan lokacin wato AA Zaura ke ci gaba da ƙalubalantar nasarar ta Rufa'i Sani Hanga a kotu, wanda kuma za a iya cewa a lokacin da ake wannan shari'a kuma AA Zaura na fuskantar wata shari'a wadda ake masa ta wato zargin almundahana da kuɗaɗen wani Balarabe, wanda waccan shari'a ta ƙara jawa wato AA Zaura matsala ƙwarai da gaske, wanda aka yi ta shari'o'i da dama. Sai dai kuma shari'ar da ake tsakanin AA Zauren da Rufa'i Sani Hanga, za a iya cewa shari'a ce wadda kotu ta tabbatar da cewa Sanata Rufa'in shine akan gaba kuma shi ya lashe wannan zaɓe kamar dai yadda wato aka tabbatar, inda kuma AA Zauren ke ci gaba da ƙalubalantar Rufa'in. Duk da haka dai an yi zama kusan kala uku, wanda a ƙarshe dai kotun ta yanke hukunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, kuma bidiyon alamar like. Muna tattaunawa ne dangane da nasarar Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP, wanda kuma shari'a ta zo da wasu abubuwan mamaki, musamman ma daman yadda ake cewa shari'a saɓanin hankali ce. To ta tabbata dai a wannan ɓangare, domin kuwa bayan da aka tabbatar da wannan shari'a cewa Rufa'i Sani Hanga shine yayi winning ɗin kamar yadda aka faɗa dai tun farko, wato yayi winning akan wato AA Zaura ɗin. To hakan ya kawo cewa dole AA Zaura akwai bayan ma an kayar da shi ɗin zai biya taron naira 600,000 ga Sanata Rufa'i Sani Hanga akan cewa wato ya ɓata mai suna ko kuma ya ɓata mar lokaci. Dama dai shari'a haka take ta siyasa ko ta zaɓe ko kuma shari'o'i da dama, matuƙar dai kai ƙara kuma aka tabbatar baka da gaskiya ko kuma an kayar da kai sosai, to yawanci kotun za ta iya yi maka tare da dole sai ka biya. A wasu lokutan idan mai ƙarar ya yafe, wanda aka yi ƙarar ya yafe, za ka iya samun sassauci. Sai dai a irin wannan hukuncin, ko da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya yafe, ita kotu ba za ta yafe ba, dole AA Zaura sai ya biya waɗannan kuɗaɗe. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru kuma ya zama finally wato an kawo ƙarshen wannan cases. Don haka yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, kuma ku tafka muhawara dangane da wannan shari'a ta AA Zaura da kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga, da kuma hasashen da kuke yi akan wato makomar demokuraɗiyya, ko kuma nan gaba watakila mutane za su dinga barwa Allah, ba lalle ne masu tafi kotun ba. Duba da yadda a wasu lokuta idan dai har wato baka da cikakken hujja dan ka tafi kotu, tamkar za a iya cewa ka yi aikin baban giwa ne, watakila ma ciko zai iya biyo gyartai. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Duka duka anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi